In dai marubucin yana aiki da manufa, yana ƙoƙari a ƙarshen labarin ya tabbatar da kyakkyawan labari a ciki ya yi nasara, mummunan labari ya faɗi. To kamata ya yi makaranci ya bibiyi abin da yake mai kyan nan ya tabbatar da shi a rayuwarsa don shi ma ya nasara a rayuwarsa. Wanda yake mummunan kuma sai ya ƙoƙari ya kauce masa saboda kar ya samu irin wannan ƙalubalen da jarumin ko kuma boss ɗin cikin labarin ya faɗa cikinsa. Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Bilyaminu Zakariya, wanda wasu suka fi sani da Abul Waraka ta Ayagi.
Muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Eh to, assalamu alaikum.
To da farko za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin ka.
A taƙaice an haife ni a unguwar Ayagi ta cikin ƙaramar hukumar Dala cikin birnin Kano, Najeriya kenan. Kuma na yi makaranta tun daga makarantar allo Islamiyya, primary, secondary, diploma, digiri na farko, yanzu ina digiri na biyu a Jami'ar Bayero. Ina ga ya yi daidai kowa sai an taɓa ɓangaren littafi.
Eh to dama kai tsaye tambayar tamu ta gaba shine yaya tarihin fara rubutun littafin naka ya fara, a wace shekara aka fara?
Yawwa. Eh, to kai tsaye ba zan iya cewa ga shekarar ba, amma ina kiyaye cewa tun da na taso na samu tasiri a gida cewa akwai wata yammu Anty Kubura tana zaunar da mu ta karanta mana littattafai na Hausa tun irin na su Ado Ahmad Gidan Dabino. To da tafiya ta yi nisa ya zama na fara ƙoƙarin ya za a yi nima in dinga rubuta irin wannan labaran. Da na fara rubutawa sai nake ganin ba su ma kai a nuna wa na kusa da ni ya gani ba, balle kuma a buga duniya ta gani. To ina kiyayewa wajen shekara 10 baya ko sama akwai wani program da Professor Ibrahim Malumfashi ya yi wanda ya dinga koyar da mu akan dabarun rubuta labarai. Bayan an gama sai ya sa gasa cewa ga gajeren labarai da yake so a yi rubutu a kai, a ciki za a tace na ɗaya, na biyu, na uku, ina jin ko har na 10 ne ma za a yi musu kyaututtuka. Bayan sai na shiga wannan gasar. Da za mu tafi, marubutan da muke tare da su daga nan Kano, a Kaduna za a yi taron a University ta Kaduna. Sai ya zama na manyan marubuta ne, tunda ni ba marubuci ba ne, a'a soyayyar rubutun ce a lokacin. Ina ganin su sai jikina ya sanyi, na ce to wannan ni na haƙura da gasa, kawai zan je a matsayin ɗan makaranta, in an je na ga su wa za a raba wa kyaututtuka. Da muka je ba wanda na ce wa na shiga gasa a lokacin gaskiya, saboda manyan marubuta ne, na karanta littattafansu nan na dinga mamaki, yau ga wane ga wane. Da aka zo ana ta kira na ɗaya, na biyu, cikin ikon Allah ana kiran na uku kuma sai gashi na fito. To wannan gaskiya ya zabura ni, sai na ga to ashe kenan rubutun nawa ya kai za a iya karantawa. To daga nan shine na ci gaba da rubutu dai yadda ya kamata har zuwa dai wannan hali da ake ciki na yanzu kuma.
Na'am, to za a iya cewa wannan rubutu da ka yi na ɗan gajeren labari kusan shine rubutunka na farko kenan?
A'a, ba na farko ba ne ba, sunansa Allazi Wahidi.
To wanne ne na
Na farko kamar yadda na faɗa, wani lokacin ma a yi babu suna, wani kuma da suna. Wannan dai shine na farko wanda nake ganin zai iya fitowa public haka a karanta, sai wanda suka biyo bayansa. Amma na yi kamar na baya na ɗauke su kamar matsayin training ne a harkar rubutu.
To kamar wanda ka fara ɗin, wanda shine misali ya fara fito da kai bayan wancan, wani littafi?
Eh, ni ai ban ma taɓa rubuta littafi na buga ba, ina rubuta na ajiye ko kuma na buɗe tambayar kai tsaye. Ina rubuce-rubuce kala-kala, ina rubutun Larabci, ina yin rubutacciyar waƙa da waƙoƙi, har rubutun fim ina yi. To amma a matsayin littafi in na yi na Hausa novel bana bugawa. Na buga littattafai na ilmantarwa da faɗakarwa kala-kala. To wannan shine na farko, aikin Baban Giwa, wanda zan ce an buga shi dai ya shiga hannun jama'a. Shi ma kuma saboda abokina kuma malamina Barista Jibril Rano shine ya ce ya kamata gaskiya a ɗau labari daga cikin labarai na a buga, to sai na bashi wannan aka yi aikinsa aka buga shi. Wannan wanda ya shiga hannu shine dai na farko gaskiya.
Na'am, aikin Baban Giwa kenan.
Eh, sosai kuwa.
Na'am, to wane ƙalubale aka fuskanta musamman aka koma baya lokacin da aka fara ƙoƙarin fara ƙirƙirar da rubutun littafi?
To shi marubuci ƙalubalensa na farko samar da labarin. To shi kuma ya danganta da baiwar da Allah ya maka. Idan kana da baiwar da ka fara rubutawa sai yayi ta zuwan maka. Illa iyaka ƙalubalen da mafi yawan ƙananun marubuta irin mu suke fuskanta bai wuce na kana rubutu baya fitowa ba. Ka rubuta na ɗaya, na biyu, na uku amma ba su ga hannun jama'a ba. Zai kasance musamman littafi ne da yake da zamani. Akwai littafin da za ka ga labarin ciki yana tafiya da zamanin da aka rubuta shi, kamar aikin Baban Giwa. To idan zamanin sa ya wuce ba a buga ba, to dole ne wannan ƙalubale ne ga marubuci, zai dinga jin ba daɗi.
Ya yi wani abu domin al'umma su faɗaka su fa'idanta, amma kuma gashi yana cikin taskarsa a ajiye. Ni ina ga ba zai wuce wannan ƙalubalen ba gaskiya.
Na'am. To littafin Aikin Baban Giwa shine littafin da muka karanta a cikin shirinmu na Labarin Zuciya.
Na'am.
Amma dai za mu so mu ji daga bakinka. Menene jigon littafin?
To jigon littafin shine akwai wani hadisi a kansa na gina shi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace ne saboda wasu abubuwa guda huɗu wanda Annabi ya lissafa, ko kyau ko kuɗi ko kuma asali ko addininta, amma a ƙarshe Annabi ya ce fa alayka bi zati dini. Idan mutum zai yi aure a koda yaushe ya ɗauki wacce take da addini, shine zai ci ribar zamantakewarsa. Lokacin da rubuta labarin, wata matsala ce ko matsala ta dinga damun ƙasar Hausa, sai a ce mace ta kashe mijinta, bayan kwana biyu uku sai a ƙara ji ga wata can ita ma wannan ta daɓa mai wuƙa, wannan ta wallo shi daga bene, abubuwa marasa daɗi kala kala, wanda an yi soyayya an yi aure amma kuma an kai ga mace ta iya kashe mijinta. Na farko girman kisa yana da ban mamaki a ce mace ta iya shi in aka duba rauninta. To amma sai abubuwan suka dinga faruwa, sai na ce to bara in tsaya in nazari menene yake janyowa mace ta iya kashe mijinta. Da na dinga nazari akwai dalili kaza, akwai dalili kaza, to shine sai na gina labarin akan wa'innan dalilan da yasa mace take iya kashe mijinta. Kamar yadda masu saurare sun ji daga harshen ka, wata an yi auren ne saboda kwaɗayin kuɗi ko zargi ko abubuwa kala-kala wanda su ne jigon da aka gina auren a kai. To shi yasa ba zai lasting ba. In ta kasa haƙuri kuma ƙarshe ƙaddara ta zo sai a ga mace ta kashe mijinta. Wannan shine babban jigon cikin labarin Aikin Baban Giwa.
Na'am, to littafin Labarin Baban Giwa kamar yadda kai bayani, yana an yi bincike dangane da nemo dalilan da suka sa ake samun irin waɗannan.
Na'am.
Da kuma kawo hanyoyin da za a magance su.
Haka yake.
Ka yi amfani da sunan jarumin Al'amin ko?
Haka yake.
Na'am, to kai ma na ji ka ce ka yi bincike. Shin sunan jarumin kai ka sawa kanka kenan ko kuwa ko wani wanda ka yi amfani da
A ba ni na sawa kaina ba.
Na'am.
Illa marubuci yana da dama, yana da ƴanci. Akwai salon ba da labari kala-kala. Lokacin da zaka ba da labari ya zamana jarumin kamar aikin da za ka yi a bayan fage jarumin zai ma, to zai iya kasancewa kamar kanka kake aunawa ɗin. Amma ba wai sunana ne kawai na sawa jarumin ba, kawai dai labarin ne ya zo a haka.
Na'am, to daga cikin matsalolin da ka hakaito a cikin wannan littafi akwai wacce ta kashe mijinta, musamman ita babu Al'amin ɗin a dalilin zai ƙara aure ta kashe shi ta kashe kanta.
Haka yake.
Akwai kuma wadda ta watsa wa
mijinta acid.
A madadin tana son ta watsa wa ƙawarta wadda take soyayya da shi.
Haka yake.
Sannan kuma akwai waɗanda shi kuma mijin ne ba ta ƙwayoyi ta sha, daga ƙarshe kuma daga kamar ya ɗauko makami ya yo kanta ta buga masa wani abu ya mutu.
Haka yake.
Daga cikin waɗannan labarurruka da ma waɗansu wanda ka kawo a cikin wannan littafi, akwai wanda ya faru a gaske misali?
A'a, ba wanda ya faru a gaske gaskiyar magana. Kawai duk ƙirƙira ce. To amma duk abubuwa ne masu yiwuwa ya kasance saboda abu kaza mace take kashe mijinta saboda abu kaza. To amma babu wanda ya faru actual, kawai gaba ɗayan su ƙirƙira ne.
To akwai maganar corona da ta shigo cikin littafin.
Eh.
Ka yi maganar cewar kuma wato marubuci idan ya rubutu ya ajiye akan wani abu kuma abun yana iya zuwa ya wuce. Wannan shi nuna cewar wannan littafin naka ya daɗe kenan da rubuta.
Eh, littafin na rubuta shi zamanin da corona ta mamaye duniya, kusan shi ne lokacin da aka rubuta shi gaskiya.
To daga ƙarshe, tunda duk marubuci yakan yi rubutu ne dangane da wata matsala wadda yake son a kawo ƙarshen ta ko kuma ya faɗakar da mutane ga dalilin da ya sa wannan matsalar take faruwa, wala Allah ba mamaki wani bai sani ba. Shin zuwa yanzu kana ganin wannan saƙon naka misali ya ɗan yi tasiri dangane da sauya halayyar waɗansu?
Eh, zan ce ya yi tasiri ƙwarai da gaske. Musamman lokacin da kake karantawa, saboda yanayin saƙonnin da feedback zan ce, saƙonnin da suke dawo min cewa wani ya ce wallahi bai ma san cewa akwai dalilan ma da ya sa mata suke kashe mijinsu ba sai yanzu. Kaga wannan ya tasiri a kansa. Alal aƙalla zai yi yunƙuri ya kiyaye wannan a cikin rayuwarsa in zai yi aure. To haka su ma matan, wata ta ce ai abu kaza ƙwarai abu da ka faɗa kaza da aka faɗa ya taɓa faruwa a kaina ko kuma wata ƙawata, kamar yadda ka faɗa akwai labarin gaske a ciki, wata ce ya taɓa faruwa ko makamancinsa. To duk irin wannan shine dama tasirin da ake nema a cikin labari lokacin da ya yaɗu a cikin al'umma.
To ka ce wannan shine littafin ka na farko wanda ka Zuwa yanzu a nan gaba akwai aniya ta ƙara buga wasu littattafai?
Na'am. To in an samu dama A da sanda na rubuta shi wannan ina da wadatar lokaci da yawa. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai a samu damar da ake rubuta littafin. To yanzu abubuwa da dama sun fara yawaita na uzuran rayuwa, saboda haka rubutun ma wahala yake. Amma dai akwai littafi na wanda nake fatan in na samu dama zan fitar da shi, sunansa Zuwa Gare Ki, sannan akwai wanda nake kan rubuta sunansa Rai Dai. To ina fata su in dai na kammala su zai kasance an buga insha Allahu.
Wato wannan shine zai zama kamar wani albishir kenan ga ma'abota bibiyar littattafan.
Ga makaranta. Eh, haka yake ƙwarai da gaske.
Na'am, to a ƙarshe a cikin 'yan daƙiƙa 30 akwai wani saƙo da kake son ka aika ga masoya?
Eh, saƙona shine duk lokacin da aka karanta labari saƙo guda biyu ne a cikinsa. Akwai kyakkyawa, akwai mummuna. Kuma in dai marubucin yana aiki da manufa, yana ƙoƙari a ƙarshen labarin ya tabbatar da kyakkyawan labari a ciki ya yi nasara, mummunan labari ya faɗi. To kamata yayi makaranci ya bibiyi abin da yake mai kyan nan ya tabbatar da shi a rayuwarsa don shi ma ya nasara a rayuwarsa. Wanda yake mummunan kuma sai ya ƙoƙari ya kauce masa saboda kar ya samu irin wannan ƙalubalen da jarumin ko kuma boss ɗin cikin labarin ya faɗa cikinsa.